Yawan mutanen da coronavirus ta kashe a Amurka ya haura 250,000 yayin da ake samun ƙaruwar masu cutar a faɗin ƙasar. Ministan aikin gona na Jamus ya yi murabus bayan gwamnatin ƙasar ta amince da cewa ba ta da hurumin doka na bayar da umarnin rage yawan wasu dabbobi saboda an gano ƙwayar cutar coronavirus a cikinsu. Ƙaruwar 'yanci rani da ke ƙaura daga Senegal zuwa Turai ta sa an samu ɗaruruwansu da suka mutu a teku, sannan dubban wasu kuma suka makale a tsibirin Gran Canarias. Ma'aikatar tsaron Rasha ta fitar da wani bidiyo wanda ya nuna dakarun wanzar da zaman lafiya na Rasha suna ƙoƙarin buɗe hanya a Lancin. Barnar da ambaliyar ruwa ke yi a Colombia na ƙaruwa yayin da gidaje da dama suka lalace. Ƙasar na fama da yanayi da ake kira La Nina, wanda ake hasashen zai sa a samu ruwan sama sosai a watan gobe.